Assalamu alaikum warahmatullah. A darasinmu na farko akan video editing, za mu fara nuna yadda za ka yi tsalle ka faɗa ƙasa kamar dai yadda ka gani tun a farkon wannan bidiyo. Da farko, bayan ka gama ɗaukan bidiyon ka kamar yadda ka gani a baya, ka tabbata ka aje kyamarar ka ko wayarka inda ba ta motsi. Bayan ka gama wannan, sai ka shiga application ɗinka na KineMaster. Bayan application ɗinka na KineMaster ya buɗe, sai ka shiga wannan alamar adding ɗin, sai ka yi click a gurin. Bayan ka yi click, za ka ga ya kawo maka option guda uku. To, wannan na tsakiyan da shi za mu yi amfani saboda bidiyon namu a yanayin wannan size ɗin muka ɗaukai. Sai ka yi click. Bayan ya buɗe maka, sai ka shiga kai adding na background, ko ma wane kala ne, sai ka yi selecting. Bayan ka zaɓa, ka ga ya kawo ka nan, sai ka ƙara mai tsawo zuwa daidai adadin tsawon bidiyon ka. Sai ka fara shigo da wannan recording ɗin naka da kai na farko. Ga shi nan. Sai ka shigo da shi. Bayan ka shigo da shi, za ka gan shi nan dai daga nan gefe za ka ga alamun screen, sai ka taɓa a gurin, sai ka shiga fit to page, wato yanda zai cika page, sai ka yi click a kai. Idan ka yi click, za ka ga nan gashi ya cika page. Wannan shine asalin ɗaukan mu ta farko. Bari mu buɗe shi. Za ka iya buɗe shi in kana so ka bi shi a hankali. Bayan ka yi haka, sai ka zo nan da farko za ka fara ɗaukan farkon background na bidiyon naka kafin ya fito. Bayan ka saita haka, sai ka duba a nan gefe ga alamun screen nan, sai ka taɓa a gurin, sai ka shiga capture and save, sai ka yi adding a gurin. Wannan ka ɗaukai ka aje kenan. Sannan sai ka taho nan daidai wurin inda ya tsalle yana sama. Sai ka taho nan. Yauwa, kaga daga daidai nan inda ya tsallen nan, sai ka taɓa alamun kai adding na bookmarks a gurin. Bayan ka yi click, sai ka ƙara zuwa nan gurin dai inda ka yi danna ɗazu ka ɗauki wannan hoton, sai ka ƙara danna, sai ka ƙara shiga capture and save. Bayan ka ɗauki wannan
Gashi nan, za ka ga gashi nan inda ka ɗauka. To, wannan hoton za ka je ka yi amfani da background eraser ko auto background eraser da dai ragowar applications ka cire mai wannan background ɗin. Bayan ka cire mai background ɗin, sai ka dawo cikin application ɗinka, wato na KineMaster. Bari bayan ya buɗe, kaga mun dawo, sai ka taɓa daidai inda ka yi abun, sai ka yi adding na wannan hoton naka wanda ka cirewa background. Bari mu shigo da shi. Nan in ka duba gashi nan, sai ka sa alamun tick ɗin nan. Kaga nan gashi ka shigo da hoton ba tare da background ba, sai ka saita shi daidai da wannan. Yau bayan ka saita shi ya zo ɗin, sai ka taɓa wannan asalin layer bidiyon naka da ka shigo, sai ka shiga wannan cut ɗin, sai ka shiga na right, wato na tsakiyar nan, ka yanke ragowar gaba. Bayan ka yi wannan, next abin da za ka yi, sai ka yi click a layer, sai ka shiga media, sai ka ɗauko wannan capture na background ɗin naka da ka ajiye tun farko, gashi nan, sai ka shigo da shi. Bayan ka shigo da shi, sai ka taɓa wannan screen ɗin, sai ka sa fit to page, wato ya cika gurin. Idan ka duba nan, za ka ga ga hoton da ka shigo da shi, ga hoton, amma kuma za ka ga alamun gashi yana baya. To, wannan ba matsala ba ne. Sai ka duba saitin ɗige-ɗige uku nan, sai ka danna a gurin, sai ka sa bring forward. Ka ga ya dawo gaba, wanda yanzu in ka duba za ka ga yanda ka ga ya tsaya a iya sama. To again, yanzu next abin da za ka yi, sai ka ƙara taɓa nan screen ɗin nan, sai ka shiga capture and add as layer. Idan ka yi haka, sai ka buɗe shi, ka tabbata ya cika pejin. Idan ka yi haka, sai ka yo nan ƙasa, ka shiga inda aka sa cropping, sai ka yi click a gurin. Bayan ka yi click, sai ka jawo shi haka.
Yanke shi haka zuwa daidai ƙasa. Bayan ka yi haka, sai ka taɓa wannan hoton da ka shigo da shi. Daga nan gefe ga wani alamun kwaɗo, sai ka taɓa a gurin, wato animation, inda za ka jawo mutumin ya yo ƙasa. Sai ka jawo bidiyon ka haka har zuwa ƙarshe. Sai shi kuma wannan ɗin sai ka jawo shi haka. Bari mu gani yanzu ya ya bamu. Yauwa, kaga yanzu ya bamu daidai da daidai. Yanzu abin da ya rage mana shine inda za ka sa wannan ƙarawa faɗawa ruwa. Sai ka shiga layer, ka taho media, gashi nan, sai ka yi click a gurin. Yauwa, kaga yanzu mun riga mun gama ɗaukar wannan shi alamun faɗawa ruwan. Sai ka yi click a kai. Idan ka yi click, sai ka yi nan ƙasa, za ka ga chroma key, sai ka shiga. Za ka gan shi nan a kunne, sai ka kunna. Bayan ka kunna, sai ka zaɓi green color, tunda background ɗin da muke son cirewa green ne. Bari mu gani. Bari rage nan ƙasan. Sai ka zo setting inda shi wannan ɗin ya faɗa, sai ka daidaita shi a gurin. Bari mu gani, shi kenan mun gama. Sai mu cire wannan. A taƙaice bari mu ga yadda bidiyon ya bamu. Bari mu ga bai ɗan haɗu ba. Bari mu ƙara shigo da shi yanda zai zamana yana faɗin. A taƙaice wannan shine yanda za ka haɗa wannan bidiyo. Daga nan gefe ga alamar exporting, inda za ka yi share ɗin shi as video, sai ka shiga. Bayan ka shiga, sai ka shiga wannan kalmar ta export. A taƙaice wannan shine yanda za ka haɗa wannan bidiyo. Ina fata ka ji daɗin wannan ɗan tutorial namu. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.